أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yanguwa, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da duk wani alkhairi da yake a cikin wannan wata ɗin, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Muna ƙoƙari a wannan bahasi ɗin mawdu'i, wanda a yaren ɗalibai ake kira da tafsiri mawdu'i, wanda mun faɗa shine ƙoƙarin ɗaukan mas'ala ƙwaya ɗaya mu kawo ayoyin Alƙur'anin da suke da alaƙa da wannan mas'ala ɗin. Mun faɗa mas'alar da muka ɗauka ita ce tsoron Allah, amma muna so mu kalle ta da surar da za ta taimaka mana a rayuwarmu dai wannan da muke yi ta yau da kullum da muke gani ta mata da madda. Babu shakka, babu kokonto, ba wani musulmi da mai tsoron Allah da mara tsoron Allah face kowa ya yi imani da cewa gobe kiyama tsoron Allah yana da rawar da yake takawa. Wannan wani abu ne da kowa ya sani. Illa kamar yadda muka faɗa, mu muna ƙoƙari ne musamman ma ɗaya daga cikin fa'idojin tafsiri na Alƙur'ani ya zama cewa al'umma suna da wata matsala da aka warware musu. Wannan ne zai ƙara nuna Alƙur'anin har yanzu yana a raye kuma yana da iko da ƙarfin da zai iya warware matsalolin mutane. Babu shakka, babu kokwanto, al'ummar mu ba matsalar da suke so ta warware musu irin matsalar rayuwa ta yau da kullum da ake ciki. Wannan yana nuna hallin wannan matsalar, sawa'un a ɗaiɗaikun mutane ne ko a al'umma, wannan ne da take ci mana tuwo a ƙwarya a yanzu, to tsoron Allah yana cikin hanyar warware ta. Tsoron Allah, wanne tsoron Allah? Tsoron Allah da ma'anar duk wajibai da aka wajabta a zo da su, don muharraman da aka haramta a nisance su. Wanda mun zo mun fara magana yanzu a Alkur'anance akan abin da yake da tsoron Allah na ɗaiɗaikun mutane da tasiri da rawan da yake takawa. Mun zo maganar cewa ba tsoron Allah ba kawai mai shi yake more mishi a rayuwar duniya ba, rayuwar shi ta canza ba, la, har da 'ya'yan shi za su ci gajiyar wannan tsoron Allah. Wanda mun buga misali a zaman da ya gabata, misali na yau da kullum da kowa ya sani ana cin gajiyar mutumin kirki. Yanzu Alƙur'ani me yake so ya ƙara mana? Cewa banda wannan abin da kuka sani na zahiri fa, Allah yana ba da kulawa ta musamman ga 'ya'yan mai tsoron Allah. Kulawan nan ba iya ta lahira ba, la, har arzikinsu na duniya da abin da suka mallaka, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba shi kulawa ta hanyar kiyaye shi. Wannan shine abin da ya sa muka karanta aya ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kissa ɗin al'abdu salih Khidir alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam. Na lokacin da menene fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu qala law shi'ta lattakhasta alaihi ajra. Allah subhanahu wa ta'ala yana da buƙatar wannan al'abdu salih ɗin Khidir alaihi salam ya kiyaye ma waɗannan marayun dukiyarsu. Me yasa? Saboda babansu mai tsoron Allah ne. Wannan shine amsar da Khidir alaihi salam ya ba Annabi Musa. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina. Wannan bangon da ka gana daidaitar da shi na wasu marayu ne a wannan garin. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashi suna da kanz, suna da dukiya ne a ciki. Wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Babansu nagari ne.
Wannan yasa Allah yake so ya kiyaye musu wannan arzikin su ci albarkar tsoron Allah mahaifinsu, nagartar mahaifinsu, har ya zama sun kai ma'isar faɗa ta yadda za su fitar da dukiyar nan da kansu. Rahmatan min rabbika. Wa ma fa'altuhu an amri, ba wani abu ba ne da ka ga na yi da ƙashin kaina da umarnin kaina ba, wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo ni ya sanar da ni cewa in kiyaye. Me yasa yanzu ba bahasi ne na in yi aiki a biya ni ba, bahasi ne na 'ya'ya su ci gajiyar zaman mahaifinsu na gari. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wannan ba wai Allah subhanahu wa ta'ala kawai yawa wannan mahaifin salihi gata ne ta yanda ya keɓance iya wannan gatancin ga 'ya'yan shi su ci albarkacin nagarta da tsoron Allah mahaifinsu ba. Kalla, yake cewa inna Allah la yuslihu bi salahar rajulil mu'min wuldahu. Allah yakan shirya da nagartar da 'ya'yan bawa mu'mini da ya zama mai nagarta, wa wulda wuldihi, da 'ya'yan 'ya'yan shi, wa yahfazuhu fi duwairatihi wa duwairati haulihi, kuma Allah zai kiyaye shi, shi wannan mai tsoron Allah din da ya kiyaye menene 'ya'yan shi. Fala yazaluna fi hifzillahi li karamatihi ala Allah, da shi da 'ya'yan nashi ba za su gushi ba a cikin kulawar Allah saboda karamci da matsayi da wannan mahaifin nasu mai tsoron Allah yake da shi a gurin Allah. Thumma zakara al-gulamaini, daga nan Imam Sadiq ya kafa hujja da cewa wa kana abuhuma salihan alam.